Turƙashi, ana dab dai da fara taron ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai sojojin Nijar za su tura wakilansu domin halartar taron wannan ƙungiya ta ECOWAS da za ta gudana a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ana sa ran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a wannan lokaci, wato CEDEAO, zai halarci wannan taro da za a gudana a Najeriya. Taron dai ana sa ran zai tattauna ne dangane da hanyoyin da za a magance matsalolin da suka shafi yankunan ko kuma Nijar, wato a sakamakon kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sannan kuma ana da fatan cewa sojoji za su saki Muhammad Bazoum ɗin domin dai ya ci gaba da rayuwarsa ta yau da kullum a ƙarƙashin kulawar kansa da kuma iyalansa. Tun da lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum dai za a iya cewa sojojin ke ci gaba da riƙe shi Bazoum ɗin kuma da iyalansa. A watan da ya gabata ne aka yi tunanin cewa Bazoum ɗin ya yi yunƙurin tserewa daga hannun sojojin, inda lauyansa kuma mai kula da lafiyarsa ya tabbatar da cewa Bazoum ɗin bai yi wani yunƙuri na tserewa daga hannun sojoji ba. Har yanzu dai yana ƙarƙashin kulawarsu kamar yadda suke tsare da shi a yanzu haka. Duk da kiraye-kiraye da ƙungiyar ECOWAS ta Chadi da kuma ƙasashen duniya da dama, ciki kuwa har da ƙasar Amerika, cewa a gaggauta sakin Muhammad Bazoum ɗin kuma a dawo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya, sai dai bai samu ba wannan kira a jamhuriyar Nijar ɗin. Domin kuwa sojojin sun ci gaba da bijire ma wannan umarni na ƙungiyar ECOWAS tun lokacin da za a iya ta fara ba su umarnin mako 1 zuwa mako 2, amma har yanzu shiru kake ji, wato kamar an shirka ruwa. Yanzu haka dai taron da za a gudana a babban birnin tarayya Abuja shine taron da ake ganin cewa tamkar za a iya lalubo bakin zaren. Duba da yadda an kwashi kusan wata 4 zuwa 5 da kifar da gwamnatin Bazoum kuma babu wani labari, har yanzu ana tsare da shi. An dai so sojojin na Nijar ne su yi koyi da sauran ƙasashen Afirka a lokacin da suka hamɓarar da shugaba suke ba shi dama domin ya tafi wata ƙasa ya nemi mafaka, ko kuma su sassauta masa sake shi kuma su ci gaba da mulkin nasu. Sai dai a wannan karan a jamhuriyar Nijar za a iya cewa an ga sauyin ra'ayi da kuma yanayin yadda mulkin sojin ke tafiya. Yanzu haka dai babban manya-manyan ƙawayen wato jamhuriyar ta Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso, ana ci gaba da haɗa kai kan wata ƙungiya ta Sahel Alliance, wadda a yanzu haka ƙungiyar tana ƙoƙari wajen magance matsalolin da ke faruwa a Sahara tun bayan korar sojojin Faransa daga Nijar, wanda su ne yawanci dama suke kula da waɗancan ɓangarori. Sai dai sojojin ko kuma al'ummar Nijar ɗin na ganin cewa babu wani alfanu da aka samu a kasancewar sojojin Faransa a Nijar ɗin, domin ko yawancin wato 'yan tayar da ƙayar baya da 'yan bindiga da aika-aikar da suke ba su bar ta ba duk daga waɗannan tarin sojoji na Faransa. Wannan yana nufin cewa sojojin na Faransa da na Amerika ba su yi ma jamhuriyar Nijar ɗin amfanin komai ba. Yawanci dai yankunan Difa da kuma wato Tillaberi da wasu yankuna akan samu tashin wato irin waɗannan matsaloli da masu wato da'awar jihadi a irin waɗannan yankuna. Sai dai kuma za a iya cewa a wannan karo sojojin na Nijar, Mali, Burkina Faso sun fara samun nasara akan masu tayar da ƙayar baya irin waɗannan yankuna. Yanzu haka dai ana sa ran zaman na ƙungiyar ECOWAS zai taɓa batutuwa da za su shafi kawo yarjejeniya ko kuma kawo ƙarshen wato tsare Muhammad Bazoum da sojojin suke yi rana a yanzu haka. Duk da yake dai sojojin sun yi nisa a tsare-tsarensu na kawo wa jamhuriyar ta Nijar sauyi ta kowane yanayi domin dogaro da kanta.